Bita da haka a yau insha Allah ta'ala za a yi gwajin aikin haji a bayyane.
Sake dawowa shi ne za ka haɗe da wannan rukuni wanda shi ne ake kira rukunin yamani. Wannan shi ne rukunin yamani. To nan Hajarul Aswadi, duk niyyar ka in ka zo a nan ka taho da niyyar ka, idan ka samu dama hanyoyi uku ne. Kai kalmar nan ta sallama a tare da shi, ka sa bakinka. Idan ba za ka iya sa bakinka ba, ka taɓa da hannunka.
A yi haƙuri, Allah ɗan yi ba. Su muke so mana, Allah taimaka mana, ɗan yi ba.
Ga wasu nan sun sa bakinsu suna yin wato tabi, suna sumbatar ɗakin Allah. Hajarul Aswadi ga shi nan suna farawa, sun juya ta dama, sun juya, sun fara ɗaki hannun hagu, suna sa ɗaki hannun hagu don haka ya ga kuma waɗanda ake ganin su ba kaya a jikinsu, su kuma sun gama yin ɗawafi irin wannan, sun dawo suna sa irin wannan kayan nasu. Don haka ga mata nan su ma suna yi kamar yadda maza suke yi. Ga ɗan uwa nan yana cikin juyawa, ko da ya zo ya sa bakinsa, inda ya sa bakin nan nasa, haka ake yi, ko kuma ya taɓa da maza su suke sassarfa, mata ba sa yi. Kuma yadda ake yi, mata ana so su riƙa ƙoƙari suna jan jikinsu daga cikin maza iyakar iyawarsu. Ga ɗan uwa nan ya taho shi ma ba kaya a jikinsa, a ya taho shi ma ba ihrami a jikinsa. Wannan ya nuna ya yi ta hujja. Wato kun san cewa akwai raunana, akwai gajiyayyu. Shari'a ta ce ɗawafi wani baya yi wani, ko ba ka da lafiya sai an tura ka, ko da akan kujera ne, ko da akan keke ne, wato dan ka ba da wannan wajibi na ɗawafi. Dan haka wannan da kuke ganin ta akan kujera, ya halatta a tura mutum ya yi, ya halatta a ɗauki yaro ƙarami a yi, ya halatta. Ga wani nan zai shiga ta, wato kusa an ce a Hijir Ismail ba hanya ba ce, ba a shiga ciki. Ga shi nan shi ya dage sai ya shiga. A ga asar mun ga ya tare shi, ya nuna masa ba a yi. Wanda ya shiga ta ciki yana nuna cewa ɗawafinsa ba zai kidaya da shi ba. Zo ke sallah ka kai. Bayan an yi sallah ana ɗaga hannaye, a yi addu'a sosai, a je a sha ruwan Zamzam. Yanzu bayan sun yi sallah, ga su nan sun juya, ga su ga waɗansu nan kuma suna yin addu'o'insu a wurin da ake kiransa wato bayan Makam alaihi salatu wassalam, ya kan sha ruwan Zamzam don ya ƙara samun karsashi, ya ƙara samun ƙarfi, don a ɗaura ibada. In an sha ruwan Zamzam ana yin niyya, ana addu'a da duk abin da ka sha ruwan Zamzam. Safa da Marwa, ku kalle su alhazanmu, ga su nan sun ɗau hanya. Da Allah duk wanda baya ciki ya kauce. Ga shi nan ku duba, suna karanta inna Safa wal Marwata min sha'airi. Ba addu'a sai kuma a juya. Ga wani can zai faro daga Marwa, ku sanar da shi ba a yi. Ga su nan maza da mata suna yin wannan, su dan buɗa da Allah. Maza da mata suna yin wannan sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, kuma su ma suna hawa sama sai sun kalli, su ma suna hawa sama sai sun fuskanci Ka'aba sannan su juya. Ga wani nan yana yin sassarfa kafin ya zo tsakanin ƙwarran fitilu guda biyu. Ga wasu nan za ku gansu da kayan gida. Wannan yana nuna cewa gaba ɗaya ba su halarci bita ba. Ai gaba ɗaya shi ba a yin nafilarsa. A juya da Allah. Ga masu waya da Allah, ga wani ya keto a guje, ga wani ya keto ya yi rashin ladabi. Wannan ba a yi, ba a fita a guje, ba iya inda za ka ɗauko wannan nafilar.
Alwalata ta warware, ya zan yi?
To ga wani shi kuma ya ce alwalarsa ta warware, za ka iya ci gaba da yin sa'ayinka, domin shi sa'ayi ba sharaɗi ba ne sai kana cikin tsarki, ba sharaɗi ba ne kamar yadda kake kewaye Ka'aba. Akwai bambanci. Idan alwalarka ta karye Ka'aba, fita za ka yi ka sake. Amma a wannan wajen ga wani kuma ya shiga wajen masu larura, alhali ba a shiga, ku yi masa magana, ba a shiga wurin ɗan keke daban, hanyar ɗan keke daban, hanyar ɗan ƙafa daban, haka ake tsarin wuri.
Ana ya mutu malam, an tada sallar farilla ina sa'ayi, ya zan yi?
Waye ya wannan haihuwa? Jini ya tsinke mata ana wannan sa'ayi.
Bayan kammala gudanar da aikin hajji na 2018, cikin kura ta Ubangiji da za ce mai kuma a gaban gwamnan jihar Kano, an yi tarurruka a ɗaiɗaiku a nan da kuma ƙasa mai tsarki, inda aka ba da umarni fara gudanar da karɓar aikin haji, kuɗaɗen aikin haji a duk faɗin tarayyar Najeriya. Da za cewar mai girma da babban gwamnan jihar Kano, muka yi tsari tare da gangami na fara gudanar da koyar da aikin haji a bayyane, inda muka fara da shiyoyi 16, inda aka fara sati-sati kusan wata 7 da suka gabata kenan. Bayan kama wata Ramadan, muka ci gaba a bita a kafafen yaɗa labarai da jaridu kusan kafafe 17 da ke faɗin jihar Kano da kewaye. Bayan wannan, muka buɗe wani shiyoyi zuwa shiya 32 faɗin jihar Kano, inda muka ci gaba da wannan bitoci, inda duk wanda suke da ruwa da tsaki wajen tabbatar da gudanar da aikin haji suka ba da fatawa da fiƙihu, a wanda muke da sama da jami'ai ko malamai 318, tare da dukkan gamayyar jami'ai, saboda haka ta haɗa da shi harka ta diplomasiya, wanda suka haɗa da jami'an tsaro masu fararen kaya da sauran jami'ai suka da custom da immigration. Allah mu gode ba. Da girma mataimakin gwamna, saboda yanayin lokaci, ina so in shaida maka, a shekara ta 2018, cikin kula ta Ubangiji, jihar Kano ta yi fice, inda aka samu yabo da lambobi daga ƙasa mai tsarki da kuma shugabancin hukumar jin daɗin alhazai na ƙasa da ƙungiyoyi masu zaman kansu, wanda wannan ne ya sa bayan kammala aikin haji, a takarda ta farko da muka fara samu ita ce daga ofishin mai girma shugaban ƙasa, daga ɓangaren jami'ai masu fararen da girma a gwamnan jihar Kano, tare da taya shi murna irin nasarori da aka samu, musamman yadda alhazan suka bi doka da oda a samu. Allah mun gode wa. A taƙaice, ina son sake godiya ga Allah da kuma nasiha da kaina da ɗan uwana alhazai bakin Allah, cewa mu guzuri na tsoron Allah, kuma mu kauce wa jita-jita, kuma mu sani za mu wakilci ƙasar mu da kuma jihar mu. Haka kuma mu yi addu'o'i musamman ga mai girma da gwamnan jihar Kano da jihar mu da kuma yan uwa da abokan arziki. A taƙaice, ina so in tsaya a nan saboda yanayin lokaci. Ina addu'ar Allah ya amsa ibada da du'a'i game da kuma gidansa lafiya da yin sirrin manzon Allah.
Ya sa a yi hajji lafiya, Allah ya kai mu lafiya, ya dawo mu lafiya. 'Yan jarida, jami'an tsaro, sauran al'umma maza da mata, ne mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tsaya a nan a madadin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR Khadimul Islam, domin gabatar da jawabinsa na wannan shekarar akan maniyyata aikin hajji na wannan shekara. Kamar kowace shekara, Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai ya sake kawo wannan lokaci da ake gabatar da wannan gwaji na aikin hajji. Saboda haka alhazanmu su yi hankali, su kiyaye, su kula cewa babu wani wanda zai baka wani abu ka riƙe masa. Ɗauki kayanka ka riƙe, ka tabbatar da cewa kuma jakarka ce, kar ka je ka ɗau jakar wani. Idan an je can kuma a kiyaye dokoki, dokoki na ƙasar Saudiya. Idan baka gane ba, ga jami'ai na wannan hukuma ta kar ka damu, za ka yi tambaya sau 1000 ne, gwara ka tambaya, gwara ka zama baka sani ba ka tambaya, da ka je ka yi abin da za ka zo ka jefa kanka kuma a cikin wata matsala. Haka nan na san an hankaltar da alhazanmu, musamman wanda zuwansu na farko kenan, akan magana yadda za su kula wajen canjin kuɗi, wajen kashewa, da wajen saurin zuwa siyo kayayyaki, cewa a haƙura a bari a je a gabatar da aikin da ya kai ka tukuna.
Shine aikin hajji wanda bayan an gabatar, daga baya kana da lokaci da duk za ka yi wannan siyayya. Idan baka san kuma yadda ake canji ba, ka tambaya, saboda kada ka je a zalunce ka, ka je garin canji a baka kuɗin da bai kai darajar abin da ka bayar ba. Kamar yadda na faɗa, akwai kotu, amma wannan kotun kullum abin da muke so su je su dawo ba tare da sun yi aiki ba. Ya zama da cewa alhazai sun bi dokar da ya dace, domin kada ma a yanke wani hukunci.